Ni ne Alasan naku. Yau maganan da zani bisa sojojinmu da kullum ana ta kashewa yara, kullum ana ta kashewa. Abun nan ya tadda mu hankali ƙwarai mu 'yan Nijar. Saboda mene ne? Ni a ganina yara ba korawa suka yi ƙwarai. Ya kamata a ce ko da akwai babba cikin shi ma jeune ne, shi ma yaro ne. Abin da tsohon kai ya sani, shi bai san shi ba. Yau duka yaran nan, inda a ce wani babba, exemple zani, kamar wani général ko wani colonel major ko wani colonel yake gabansu, ka san da kumiya ne, sojin Niger zai gudu ya baro général yana tsaye, ko ya bar colonel yana tsaye, ko ya bar colonel major yana tsaye. Karya ne wannan, sai dai ya mutu. Amma an ɗauki ɗan yaro lieutenant, shi ma ba wani abu ne ya sani. An kai shi terrain. Akwai ma wani bindigan da bai taɓa ma jin kukan shi ba. Shi ya faɗi ko an halbe shi ya gudu. Est-ce que sauran yara za su tsaya? Nan dole ne wannan abu da ba a so sai manyan nan sun zo sun shiga terrain sun tsaya. Mu mun gaji ana haifuwa rana yana kashe. Wanga za su zo da 'yan motoci, motuna. Shi ta kashe mu yara. Alors que manya, muna da manya da babu abin da ba su sani ba. Wai don me ba su zuwa su ce su za su tafi yaki? Su yi défendre kin yaran ga da ake kashe sahe da rana.
Ba ku zo cikin AC ba.
Ba mutum ya taho da galolin ka zamna kawai cikin AC. Ya kamata ba sai Président Tchiani ya cire ku ya ce ku zo ku tagaza kasanku. Ku ne za ku kawo kanku. Ga mu yau mun zo tahiya za mu yi yaki. Mu mun gaji ana kashe mu yara. Ku ga yaran ga in za su gudu. Amma kowa babba ya ce ni cikin AC za ni zamana. Kawai kana riƙe da bic. Don me? Niger kin ga in ta ɓaci, in ta ɓaci, wallahi mu duka ne. Mu bar gani ana can ana kashe yara, mu muna nan cikin buruna, muna zamne, muna shan AC. Wannan ba ta gyara mu. Don me inda an ce place ne ake ba da, mutum wanda zai hito ya hi nawa? Kowa ya zo ya yi tsaye. Don me wurin zahi ba a zuwa a yi tsaye, a ce kai mu ne za mu tahiya? Sojojinmu na Niger, da ku ne nike.
To.
Ya kamata abubuwan nan da ake yi, mu ji zahin shi. Suna cikin biro, ba za su hito ba a hau terrain. Yaran ga su je duk dagan da za su yi nan. Sai a zo kuma a ce an masa musu. Har an ga soji da moto a bi shi da gudu a je a koto, a zo a darma a ce sai ya yi kaza. Nawa ne duka biyan shi? Don me alhaji wanga da suka canye kuɗi nan miliyar miliyar? Ka taɓa jin wanda ai ya kamata a ce kowane kumfani a ce ga wani alhaji nan ya ba da miliyon 100 a tai a ma sojawan ga douane, a tai a musu takardu. Babu. Kuma bisa su suke mutuwa, bisa su suke shigar daji. Amma a'a, su sai dai su zo su kwance wajen matan su ce a sojawan ba su aiki. Don mi? Motuna ma yaran ga su ne suke zuwa buryan da za su yi da adashen nasu, kuma a zo a amshe a kai Soniloga a aji. Da mi zai amso shi, da mi zai douane? Wannan yara da suke bisa terrain wannan mazaje ne. Kenan bai kamata ba ku manya kuna ci musu mutunci. In ba ku kara musu ba, ba ku amsa abunsu kawai ku kai shi can Soniloga kawai ku yadda, an yi asara kenan, tunda wani sam ba zai kuɗin da zai amso shi. Akwai barayin da suka ɗauki dukiyan kasa sun tara, ba a kama, har da gardien ake kawo musu wanda zai tare su.
Sojawan ga su ne ake kawo su a tare su. In mun diba mun gani, kaso kawai yanzu na talaka ne. Wanda ya sata wajen miliyar nawa, 50 ko 100, ya cuce kasa, ya cuce ka kai police, ya cuce ta kai guard, ya cuce ka kai soji, ya cuce ni ni. Amma shi ne za mu zo muna kewaye da shi. Wannan abu fa wallahi sai an diba fa. Duk wanda ya ci kudin kasa ya kamata ku sa ya biya.